Ayoyin sun fara da cewa laqad makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun. Hakika mun makkana ku a cikin ƙasa, sannan sai muka sanya muku a cikin ta abin rayuwa, kaɗan ne abin da kuke godewa. Ko yana cewa al ma'aishu nan wurin da Allah ta'ala ke cewa laqad makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun. At-tamkin fil ard, abin da ake mai da at-tamkin makkannakum huwa al-iskanu wal itan fiha, shine zaunar da ku, mun zaunar da ku, mun tsugunar da ku a cikinta. Ai ja'alnakum, ja'alna makanakum al-ard, mun sanya wurin ku na zama shine ina, shine kasa. Wa yumkinu an yakuna min at-tamkini bi ma'ana al-iqdar wa taslil, amma zai iya yiwa ya zama abin da ake nufi shine an makkana muku da ma'ana an sallata ku akan ta, an ba ku iko akan ta. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine wannan wanda ya halitta muku abin da ke cikin kasa gabaki da wato don amfanin ku. غير أن هذه الآيات التي نحن فيها لما كانت تنتهي إلى قوله ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين، sai dai cewa su wa'annan ayoyin da muke bincike a kansa yanzu na Araf din, tunda sun karas ne da faɗin Allah kuma kuna da matabbaci a cikinta da kuma abin jin daɗi zuwa wani lokaci, kana al-ma'ana al-awwal huwa al-ansab, ma'ana ta farko ita tafi, wato kenan wurin zaman ku shine kasa. Duk da yake da gaske ne an makkana ku da ma'anan cewa an sallada ku a kanta, amma dai ma'anar farko ta cewa wurin zaman ku shine kasa shi yafi, saboda siyakin ita aya din. Wal ma'aish, abinda ake nufi da ma'aish shine jam'u ma'isha, wato kenan jam'in abinci, abin rayuwa. Wa hiya ma yu'ashu bihi, shine abin da ake rayuwa da shi. Duk ba wannan nake son kai zuwa gare shi ba. Inda nake son ji shine wannan ta'ala wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adam. Ku saurara sosai ku ji daga nan bahasin. Haƙiƙa mun halicce ku, kun ga jam'i ko? Haƙiƙa mun halicce ku, sannan sai muka suranta ku, sannan sai muka ce wa mala'iku ku yi sujada ga Adam. Sai ya ƙara ta cewa ya sujada mawa. To me ake nufi da wannan? Kun lura? Haƙiƙa mun halicce ku, sannan sai muka suranta ku, sannan sai muka ce mala'iku ku yi sujada ga Adam. Wannan sura ɗin kissa ce wadda take tana fara min hadhihi al-aya ila tamami 15 aya yufsalu fiha ijmalul ayat ayati sabiqa. A cikin wayannan ayoyin guda 15 da za mu karanta yanzu, to an yi bayani a bayyane dangane da ayoyin da suka gabata. An lura? Har zuwa inda Allah ta'ala yake cewa laqad makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'ish wa lidhalika budi al-kalamu fi qawlihi. Shi yasa ma aka fara magana inda Allah ta'ala yake cewa laqad khalaqnakum ila akhirih bi lamil qasam, da lam ta rantsuwa, laqad wa laqad, wallahi mun halicce ku. ولذلك أيضا سيقت القصتان، أعني قصة الأمر بالسجدة وقصة الجنة في صورة قصة واحدة. Shi yasa ma kuma aka zo da kissosin guda biyu, wato kenan kissar umarni da sujada da kuma kissa aljanna aka zo da su kamar kissa da alal kissoshi biyu ne. An umarce su akan sima Adam sujada, wannan ya riga ya kare. Sannan sai kissar shigan Adam aljanna da fitan shi aljanna, amma sai aka zo da su a cikin sura nawa? A cikin abu iri ɗaya. An lura? To Allah ta'ala yana cewa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum, hakika mun halicce ku sannan sai muka suranta ku. Alkitabu fihi li ammatil adamiyyin, wannan shine muhimmi. Maganar da aka yi a nan in ji alama tabatabai ga dukkan yan adam ne ga baki ɗaya. Laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum, magana ya zuwa gawa dukkan yan adam ga baki ɗaya, ba wai khusus din Adam ba. Wa huwa khitabun imtinani, kuma khitabi ne wanda Allah ta'ala yi na wato kenan kaban baiwa, yana nuna musu baiwar da ya musu ne. Kama mara nadhiruhu fil ayat sabiqa, kama yanda ya zo a ayat da ta gabata. Wa ala hadha, to akan wannan asasin cewa duka yan adam Allah subhanahu wataala yake magana da su, fal intiqalu fil khitab min al umumi ila khusus. To lokacin da aka yi intiqali daga gaba ɗaya din aka komo ya zuwa ga kebantaccen Adam, a'ni qawluhu, wato faɗin Allah azza wa jalla, thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, sannan sai muka ce wa mala'iku ku sujada ga Adam, ba da qawlihi wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum, bayan Allah ta'ala ya ce mun halicce ku sannan sai muka suranta ku, sai ya zama da ana magana ne da umum din mutane, sai aka ɗauka ce sai muka ce a sujada ga Adam.
Wannan me yake nufi? Hada yufidu bayanin haqiqatain. Wannan yana so ne ya bayanin haƙiƙoƙi guda biyu, ku saurare su sosai ku ji. Lokacin da aka dawo daga umum, sai aka ce sannan sai muka ce mala'iku ku sujada gaba ga Adam. Alhalin wa ake nufi? Gaba ɗaya ake nufi, in ji al'alama. Wannan yana so ne ya bayanin haƙiƙa guda biyu. Al'ula anna sajda kanat milal mala'ikati li jami'i bani Adam. An lura? Cewa ita sujadar da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi, yana so ne mala'iku gabaki ɗayansu su yi sujada gaba dukkan bani Adam. Kenan Adam a ita wannan ayan ta Araf, wani Adam ne? Wani Adam ne? Adam annawa, ko ba lura ba? Ba wai Adam a shaks annabi Abul anbiya ba, kamar yadda muka taso bayani akan shi. Ai linnash al-insaniya, sujada ce ake so a yi mame halittar 'yan adamtaka, ba wai wani mutum guda da yawa. Tabbas za ta bayyana mana a gaba insha Allahu cewa in muka tafi akan cewa al-insanul kamil ake nufi da wannan Adam din, wanda kuma yana kama da ya zama haka din, kamar yadda yake zaɓin wasu, wato wannan alhaƙiƙal muhammadiyya din, waɗannan zai fi fitowa fili sosan gasken gaske gaba in Allah ya yarda. Za mu yi bayanin me muke nufi da wannan cewa sujadan an yi ta ne ga alhaqiqatul muhammadiyya, wanda shine al-insanul kamil. Amma yanzu al'alama tabbata me ya tafi zuwa gare shi, kamar yadda shine manhajin shi, cewa ga nash'a din yan adamtaka, ba ma wani shaks ne Allah subhanahu wa ta'ala yake so a yi masujada. Me yake so a yi sujada? Yan adamtaka, saboda cancantar me khilafa. An lura yi. Wa in kana Adam alaihi salam huwa al-qibla mansuba lisajda, duk da yake Adam alaihi salam shine alqiblar da aka ajiye domin a yi mata sujada. To wannan za mu iya samun, za mu iya shiga tattaunawa tare da al'alama Tabatabai, idan da yake lokaci yayi mana. Ya ce ‘yan adamtaka aka ce a yi masujada, amma sai aka ajiyewa Adam, in ji al'allama ko. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli
اللهم صل على محمد وآل محمد.
wa ala Muhammad.